أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1400, 1400, 1445, wanda ya daidai da 9 ga watan 9 shekara ta 2023, wanda muke a nan masallacinmu na Markazu Sunna a wannan unguwa ta Gwiwa Locust a cikin wannan gari namu na Sokoto. Kuma kamar yadda kuke gani, muna tare da manya-manyan malamanmu a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah da kuma a Sheikh Alkali Abubakar Salihu Zaria, waɗanda suka zo muna a wannan gari na Sokoto da kuma jihar Kebbi a garin Argungu, sanadiyar wani rashi da muka samu na babanmu kuma shugabanmu Malam Abubakar Giro Argungu, da Allah ya karɓi rayuwarsa a ranar Laraba. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta ma malam. Addu'o'in da ya nema ga al'umma kuma suka yi masa, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa waɗannan addu'o'in su samu karɓuwa a wurinsa shi Allah. Muna roƙon Allah shawa malam rahama, ya sa aljanna ta kasance makomarsa. Sai su malam suka yi amfani da wannan dama suka kawo muna ziyara ta ‘yan uwantaka ta wannan ta'aziyya, kuma su tunatar da mu wani aiki da suka saba yi na addinin musulunci. Kamar yadda yake baya ɓoye, Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah malamin mu kowa ya sani shi ma, kamar yadda malam yake zagayawa, ina nufin Malam Abubakar Giro Argungu, to shi ma Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah a cikin mai shekaru iri ne. Gaskiyar lamari, a Najeriya ba wani malami mai zagaye ya karantar da al'umma a birni da ƙauye kamar sa. Ba don a gaba gare shi ni faɗa ba, abu na wanda yake sananne a wurin kowa. Kusan kwanakin baya, kusan jihohin arewacin Najeriya, kusan ba wata jiha da Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah bai zagaya ba. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi shi ma ayyukansa, Allah ya sanya musu albarka. Alƙali kowa ya sani shi ma ba boyayye ba ne, kowa ya san irin gwagwarmaya da ƙalubale da abubuwan da alƙali ke jefa mana dare da rana. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara waɗannan malaman tsawon rayuwa, Allah ya sanya mu rayuwarsu albarka, Allah sai musu jagora ga abin da su faɗa muna. Kun san irin wannan zaman ba maudu'i ake bayarwa ba. Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah zai jagoranci wannan zama na yanzu insha Allahu ta'ala. Gobe kuma in Allah ya kai mana rai lafiya, Alƙali Abubakar Salihu Zaria zai jagoranci zama bayan la'asar insha Allahu ta'ala, bayan la'asar insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah shi ma malam jagora, Allah ka sanya ma malam albarka a cikin abin da zai karanta mana a yanzu. Allah tabaraka ta'ala ya sa mu kuma mu yi aiki da abin da za a faɗa mana. Akramaka Allah, tafaddal.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Mark ɗin audio. Mark ɗin audio. Mark ɗin audio. Kun manta da
فإن كذبوك فقد كذبت رسل
can na baro ta ai. Eh, shi ya san abin da nake
قبلك جاءوا بالبينات جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
A Ali, gashi gashi.
كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. لتبلون في أموالكم وأنفسكم، لتبلون في أموالكم وأنفسكم، لتبلون في أموالكم وأنفسكم، ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، الذي لا إله إلا هو فلا خالق غيره ولا رب سواه، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أحوج إلى رسالته من غيث السماء ومن نور الشمس والهواء، فقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصر للأمة حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم muna 23 ga watan Safar, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 9 ga watan 9 shekara 2023, a wannan katafaren masallaci na shehun malami Sheikh Malam Bello Yabo hafizahullahu wa ra'ahu. A daidai wannan lokaci, kamar yadda ɗan uwa Malam Abubakar Malami ya gabatar cewa munasabar shigowar mu wannan gari, akwai ɗaya daga cikin malamai na sunna, shine Sheikh Abubakar Biyar Argungu, wanda ya ƙarar da rayuwarsa wajen kiran mutane zuwa ga Allah akan asasin kira ɗin kuma shine tauhidi, har Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki ransa a haka. Mu ma muna roƙon Allah ya zanto Allah ka yi mana alfarma, Allah ka sa aikin da muka ɗauko na addini akan shi za mu mutu, kuma Allah ya karɓa abin da muka yi. Su kansu Shehi Malam Bello Yabo su ma sai wannan gurin akai aka taso, ga har furfura ta riga ta cike kan yanzu, kamar yadda Shehu Abdullahi Gwandu yake faɗa ga Malam Mustapha cewa ma kada lahwal jahiliyyah qad mundu siba hatta atal inzaru. Yace wannan ƙaran speaker nan daga ina ne take wannan ƙaran? A'a, ba ita bace. Eh, wacce ce in aka haɗa su waccan ta fi son ku? A kai ya kai ka gane ka ta fi son kana cikin masallaci ko? A saboda haka wannan shine abu na farko. Abu na Biyu kuma wanda an faɗa an ce ba a san maudu'i ba, ni kai na aka yi sallar magariba ban san me zan yi magana akan shi. So amma zan dawo zan faɗi me zan yi magana akan shi. Abu na biyu shine wato wannan ƙalubale ne ga matasa da suke tasowa yanzu. Mutum ya yi ƙoƙari shekarunsa na yarinta Allah ya masa tawfiƙi ko da girma zai same shi ya zamanto akan addini za su same shi. Wani malami yana faɗa yana cewa asharaful a'mali qatibatan an tamuta khadiman li hadha. Daraja ta kololuwa da Allah ke wa ɗan adam shine Allah ya ɗauke ka kana wa addinin musulunci hidima. To Allah ka sa mutuwa ta zo ta same mu a haka. Abin da nake so in yi magana akan shi kalmomi ne da ba su da yawa. Kun san 'yan ɗariƙu sun yi taro kwanan nan a Kano, wanda suka sa ma taron wai unwanan muhadaran wa alfitnatu na'imatu la'anallahu man aiqadha. Ma'ana fitina a kwance take, Allah ya tsine ma wanda ya tayar da ita. To dama sawa suka yi suka ce unwanan muhadarar su shine wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. To da shine abin da yafi dacewa, domin daga cikin ma'anar fitina a Qur'ani da take zuwa akwai ma'ana ta kai sama da guda 10. Daga ciki akwai shirka. To idan fitina na ɗaukar ma'anar shirka, kaga ɗan bid'a shirka a kwance take, su suke zuwa su ɗauke ta su yaɗa ta cikin mutane. To yanzu alfitnatu na'imatun kenan, la'anallahu man aiqadaha. Ita ma shirka a kwance take, duk wanda ya ɗauko ta yaɗa ta cikin mutane shi ma Allah ya tsine mai albarka. Wannan magana cewa shirka na zuwa da ma'anan fitina a Ƙur'ani, kuma rashin sanin tauhidi yasa na rantse da Allah da 'yan bindiga a gari da 'yan bid'a a gari, wallahi gari 'yan bindiga a gari da 'yan bid'a a gari. Ban sani ba ko an gane karatu. 'Yan bid'a a gari sun fi 'yan bindiga hatsari a gari. Ban sani ba ko an gane karatu. Ja musu aya cikin suratul baqara, yas'alunaka ani shahril harami qitalin fi.
Yas'alunaka 'ani shahril harami qitalin fihi. Qul qitalun fihi kabir wa saddun 'an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu akbaru 'inda Allah wal fitnatu akbaru min al-qatl.
Maimaita musu ba su ji ba.
Wal fitnatu akbaru min al-qatl.
Sake maimaita musu ba su ji ba.
Wal fitnatu akbaru min al-qatl.
Yanzu waye ya faɗi wannan? Wa qatiluhum hatta la takuna min.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله.
Sake maimaita musu ba su ji.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله.
Guda biyu ne, akwai ɗaya a bakar akwai mu je.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير.
To kaga Allah ne ya faɗa a wannan ayar. In ba a manta ba, addinin musulunci addini ne da yake da balance. Akwai lokacin da ko kuna tare da mutum, idan abu ya tabbata cewa ba daidai ba ne, to sai ka tabbatar da cewa ba daidai ba ne, ba ka cewa sai ka ba shi kariya akan ba daidai ba. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya tura su bayan ya bar garin Makka, Kuma kowa ya san irin zaluncin da aka yi wa Annabi a garin Makka. An haife shi a gari, yana da ‘yan uwa da dangi da kowa. Ba su fara rikici da mutane ba sai ran da ya miƙe ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi. To daga na aka fara rigima. Daga ƙarshe aka zo aka kori manzan Allah a garin, ya bar garin. Da ya bar garin, me ya faru? An zo garin Madina babu kuɗi, ba ko sisi. Haka Allah ya dinga kiransu a Ƙur'ani yana ce musu talakawa. Lil fuqara'il muhajirin mai
للفقراء المهاجرين الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا.
To kun ga Allah ya dinga kiransu yana ce musu talakawa. Da aka zo sai manzo Allah ya ɗauki wata runduna sai ya tura ta Qurayshawa da take fitowa da kayan kasuwancin su ta taho Makka. Sai ya ce ma waɗanda suka je su tare wannan ayarin na rinduna, idan sun zo su ƙwato kayan abincin da dukiyarsu taho da shi a Madina, saboda bayan an yaƙe su da suka zo Madina yanzu Allah ya yi izini ya ce su rama. Ana zuwa sanda suka riga suka baro wata mai alfarma daga cikin watanni na Almuharram, tun daga watan Zulhijja, Zulqa'ada, Almuharram da aka hana yin yaƙi, watanni mai alfarma ba su riga sun shiga ba. To amma sanda za su cimma mutanen, an riga an shiga watanni masu alfarma. To sahabin da ya jagoranci abin sai ya tsaya ya ga to ai annaba da ya ce su tafi teyu ya san dama za su iya cimma mutanen nan lokacin da wata mai alfarma ya shiga, amma bai sa sharaɗi ba cewa in sun shiga, in wata mai alfarma ya shiga, kar su kai musu farmaki su dawo. To kuma gashi ya cimma mutanen nan, gashi an riga an shiga wata mai alfarma. To shin yanzu zai fasa yaƙi ne ya kai musu farmaki don karɓo dukiyar nan, ko a'a zai yi ne? Daga ƙarshe ijtihadi ya ƙaddamar da farmaki akan mutanen, ya kashe na kashewa, masu guduwa suka gudu, ya dawo wa da manzon Allah abin da annabi ya tura shi. Da ya dawo sai abu ya zama shubaha, sai aka ce to mutumin nan ya ce yana girmama addinin Annabi Ibrahim, kuma kowa ya san cewa tun a cikin waɗannan watannin ba a yaƙi a cikinsu, amma shi ya aka yi zo ya kai wa mutane farmaki, ya yaƙi mutane a cikin watannin da ya san ba a yin yaƙi. To da aka yawaita tambaya shine Allah ya ce yas'alunaka anil shahril harami qitalin fihi, suna tambayar ka dangane da wata mai alfarma mai hukuncin yin yaƙi a ciki. Allah sai ya ce kulka ce musu qitalun fihi Kabiru, lalle yin yaƙi babba a ciki, wato yin yaƙi al'amari ne babba. Amma yanzu amsar da kuke so a baku an baku ku, to amma bari ku kuma a lissafu ababen da ku kuke. Allah ya ce wasaddun an sabilillahi, hana mutane su je ɗakin Allah, wa kufurin bihi, da kafirce ma Allah subhanahu wata'ala da kuke yi, wa ikhraju ahlihi ko wa masjidil haram, da toshe mutane ku hana su isa ɗakin Allah mai alfarma, da kafirce ma Allah, da kuma fitar da waɗanda bai cancanta ku fitar da a cikin garin ba. Sai Allah ya ce akbaru inda Allah, ai ya fi girma a wajen Allah sama da abin da kuke ganin wa'incin su. Sai Allah ya rufe sai ya ce musu sannan kuma ƙari, wal fitnatu ashaddu min al qatl. Idan wa'incan kisa suka yi akbaru, to fitina ta shirka da Allah a bayan ƙasa ta fi girma sama da fitina ta kashe mutane. Da wannan zaka fahimci cewa wato mutane suna girmama lamarin kaba'ira fiye da yadda baka zato, sama da matsalar da take da alaƙa da aƙida da tauhidi. To yanzu Kowa ya sani cewa wa'annan ɗariƙo, wa ala ra'asiha musamman Tijjaniya, wato mun sha faɗa mun ce asasinta guda uku ne. Na farko asasinta shine jahilci. Za a zo wanda da shi ake yaudaran mafi yawancin mutane, sai a ce musu ɗariƙar babu abin da ke cikinta daga istighfari sai hailala sai salatin annabi. Idan ka matsu aka kawo ka tsakiya, to sai shirka da Allah kuma. Daga nan an matsar da kai mataki na uku, daga ilhadi da zindiƙanci da kafirci, babu abin da ke cikinta. Wannan su ne matakan guda uku. Wani abin da suka faɗa, hatta Shehu Ibrahim Inyass a cikin littafin Safiriya da tafsir da ya zo fassara wal fitnatu akbaru min al qatl, haka ya faɗa cewa shirka da Allah a doron ƙasa ta fi girma sama da kisa. Za ku ga babu abin da suke ƙoƙarin sai sun lalata da'awar Ahlus sunna da shi irin matsalar khawarij. Sai zai su ɗauko hadisai suna siffanta cewa ai ga annabi ya ce ɗayan ku zai wulaƙanta sallarsa in ya gawa. To wannan shine dalilin da yasa kwata-kwata ko sallan ma ba ku iya ba a masallatan ku, ko haɗa sahu ba ku yi. Da annabi ya faɗi wannan sifar, shin annabi ya iya sallah ko bai iya sallah ba? To ka je masallatan su ka gani ko sahu irin na annabi suke, ka je ka gani. Da annabi ya ce wancan mutumin yana da kassul lihiya, cikakken gemu. Lala a je a karanta littafin Shama'il na al-Imam Tirmidhi, hatta shi Ibrahim Inyass a cikin Firiya da tafsir da ya zo cikin diwaninsa a Barqun Bada, ina ganin ɗaya daga ciki da yana faɗar siffar manzon Allah ce gemu, haka ya ce annabi yana da cikakken gemu. Shin wannan ita ma siffar da tabbatar ta annabi cewa annabi yana da cikakken gemu, ita ma siffa ce ta kawarij? Ahlus sunna suna ƙoƙarin kwatanta sallah ne irin ta yi kyau don annabi ya koyar da sallah mai kyau, ko suna ƙoƙarin kwatanta sallah ne irin ta kawarij? Suna ƙoƙarin ajiye gemu ne don ƙoƙarin kamanceceniya da kawarij, ko suna ajiye gemu ne don ƙoƙarin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? To wannan shine. To sai matsalar a ina ganin kwanan nan kun san abin da ya faru, matsalar Malam Jafar ta taso, wanda aka samu wani a shiga dai zaka gansa kaman datti da haka, ya san ya kamata, shekaru sun ja ta fuskar furfura, amma ya zo ya yi bayanan da duk wanda ya saurara ya san cewa abin da ya faɗa akan Malam Jafar ƙage mai, saboda da ya ce Malam Jafar ya jagoranci Boko Haram an yi faɗa, kowa ya san hadisar Boko Haram, ko da aka fara rigima Malam Jafar bai na duniya, ya koma zuwa ga Allah. Sannan kuma kowa ya san matsayinsa akan matsalar kafin ya koma zuwa ga Allah. Malaman usulul fiqi sun faɗi cewa dilala ta nusus ta kasu gida biyu. Akwai dilala idafiyya, akwai dilala haƙiƙiyya. Dilalatun haƙiƙiyya ita wannan tabi'a ce liqasdil mutakallim, bi take yi ga manufar mai magana. Ita kuma dilalatin idafiyya wannan tabi'a ce gwargwadon manufar waɗanda suke sauraron ka a duniya. Dala wancan Zulkhuwaisira at-Tamimi daga makarantar wa ya fito? A ba mu amsa. Daga makarantar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fito, ya ce za a samu matsalolin tare da shi. Amma kasancewar ya zo ya raɓa annabi, dala abinda Zulkhuwaisira at-Tamimi yayi yana da alaƙa da manzon Allah? Ba su da alaƙa. Saboda shi annabi in yana magana a madadin Allah wajen isar da saƙo, manufar da ta sa yake magana ta bambanta da manufar wanda zai saurare shi. Wannan wanda ke saurarensa gwargwadon adadinsu dilala ce idafiya, shi kuma da yake maganan dilala ce haƙiƙiya. Haka Malam Jafar abin da zai fito daga bakinsa wannan ita ce dilala haƙiƙiya. Wanda kuma ya zo ya saurare shi yayi wani abu saɓanin karantarwarsa, wannan dilala ce idafiya. Wannan shine abin da ke faruwa.
To da suka zo, kullum za ku gaba abin da suke ƙoƙarin su jingina ma ahalus sunna sai ta'addanci ta wannan kashe-kashen. Ahalus sunna suna da alaƙa da shi don su ɓata karantarwar sunna, kuma sun riga sun yi latti, sun makara. Gwamnati tana bincike akan kowa, tana jami'ai na ɓoye da na bayyane, duk wanda suke barazana ne gare ta ta sani, ba sai ka faɗa mata ba. Duk wani guri da ka san ana karatu akwai jami'i da yake zuwa ya zauna ya ji me ake yi a gurin. Duk wanda yake matsala ne ga gwamnati, wallahi ba ka buƙatar kai sai ka hau lasifika ka faɗa mata, ta san kowaye matsala a gurinta, ta san kuma wanda suke ƙoƙarin kawo ci gaba ga ƙasa, ta san kuma wanda suke ƙoƙarin kawo matsala ga ƙasa. To daga cikin matsalar bid'a a ƙasa, shegiya Allah ya tsine mata albarka, hatta da yawa daga cikin shugabanninmu wasu suna da alaƙa da lalacewar malaman bid'a da sharrin da suke kawo. Yanzu sau nawa ne za a kama ɗan kidnapping sai ce malamin tsubba ne ya bashi sa'a ta hanyar ya bashi layoyi, ya bashi kaza, yadda in ya je zai samu sa'ar ya kamo ka. Dan Allah, wannan kashe ƙasa ko gina ƙasa? Suwa yake yin wannan? Ahlus sunna ne ke yin wannan ko yan bid'a ne ke yi? O shi wannan ba ya tsabanna ba ne, ba kashe mutane ba ne a cikin al'umma. Wannan mutum ya zo ya ɗibi kuɗin jama'a, a ce za a ba shi laƙanin da za a rufe bakin waɗanda suke da alaƙa da kuɗin, ba za a yi magana ba sai a gaban Allah. Kashe ƙasa ko gina ƙasa? Su waye suke yin wannan? Su suke yin wannan. A zo a auri mace, a je a yi mata sihiri, wata ta ce maka mijinta ko tafiya ya yi tana gane ya dawo gari da ta ji jini ya zo mata. Su wa ke yin wannan? Su suke yin wannan. Gina ƙasa ko kashe ƙasa? Kashe ƙasa. To uwa uba kuma ga shirka da suke ɗora mutane a kanta. To wannan shine ababen da suke. To zan ba su saƙo. Na farko dai, abin da kuka zo kuka sa unwani, in kuna nufin larabci kuka yi, alfitanatu na'imatun la'ana Allahu man aiqadhaha, sai mu ce to shirka ita ma a kwance take, Allah ya tsine wa mutumin da ya zama sababin yaɗuwar shirka a doron ƙasa. Kuma kun san babu inda yake zama sos na yaɗuwar shirka a doron ƙasa kamar daga wajen ƴan bid'an nan. Kullum rigiman mu da su, mu muna ƙoƙarin a haɗa mutane sai zama suna da alaƙa da Allah kai tsaye, su kuma suna so sai an ɓantare mutane, an haɗa su da wani Allah kafin Allah. Yanzu akwai wani kwanan nan, wannan ɗariƙa a Jos, duk suna jifa wayannan da kaga sun yi taron nan a Kano, sun san shi kuma sun san a ɗariƙa in dai bai kori wani ba a cikin kabba mai iya korarsa shi. Cikin maganganun da ya kun san da a wajen yabo suna cewa duk abin da kaga dama na yabo ka faɗa akan annabi in baka ce mai Allah ba ko? To sai ya zo sai ya samu promoting shi, sai ya ce a cikin kwanakin nan shi ya gano duk wani suna da Allah yake da shi tun a baya arawa annabi, amma yanzu sunan da Allah bai arawa annabi ba shine lafzul jalala Allahu. To amma shi ma wannan sunan yanzu ya gano Allah da kansa ya arawa annabi wannan sunan. Kenan yadda ya halatta a kira Allahu da lafzul jalala a ce Allahu, shi ma annabi ya halatta a ce masa wa Allahu. Haka ya faɗa. Wannan da lafazi da lafazi muna da hoton bidiyon shi. Amma wannan ‘yan ɗariƙun kun ga bari su yi taro ko da su mai da raddi sai a wannan abin da kake cewa na annabi Allah ya ara mai suna na lafzul jalala Allahu ƙarya ne, ba mu da alaƙa da shi. Kun ga sun yi wannan taron? Ba su yi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma mai
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته.
هل تعلم له سميا؟
Allah ya ce rabbus samawati wal ardi wama bainahuma, sai ya ce fa abuduhu wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samia. Dan Allah, tunda kake ko a tarihi ko na ƙarya ne, ka taɓa jin wani mai wannan sunan yana amsa shi da lafzul jalala Allahu? Dan Allah ka taɓa ji? Ko Fir'auna ai bai iya gigin ya ce shine Allahu ba da lafzul jalala, sai amfani da sunaye guda biyu yayi, akwai al'ilahu sannan akwai rabbu. Cikin suratul Qasas ya ce ma alimtu lakum min
وقال فرعون ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا.
Kun ga ya faɗi kalmar ma alimtu lakum min ilahin gairi, saboda dama kalman ilahu ana faɗa ma wani Allah ita. Shi yasa ababan da wasu ke bauta a garin Makka wanda ba Allah ba ake ce musu aliha. Sannan ya ce faƙala ana rabbukum.
فقال أنا ربكم الأعلى.
Me yasa ya amfani da kalmar rabbu? Saboda kalmar rabbu dama ana faɗatta ga Allah, sannan ana faɗatta ga wani Allah. Shi yasa Annabi Yusuf cikin suratu Yusuf, Allah da ya ce wastabaqal baba wa qaddat qamisahu.
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
Me ya ce? Qala hiya.
قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين.
Allah ramma kamar kaya tsallaki da Allah madaukakin sarki ya ce a
وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين.
Kun ga an yi amfani da kalmar rabbu a nan gurin har guri biyu, amma tana nufin wannan mai gidan nashi, ba Allah subhanahu wata'ala. To shi yasa ko Fir'auna da ya tashi bai ce ana Allahul a'la ba, bai ce kuma ma alimtu lakum min Allahi gairi ba, sai ce ma alimtu lakum min ilahin gairi, saboda waɗannan dama ana faɗar su ga wani Allah. Amma wannan sunan na lafzul jalala, baka taɓa jin wani ya amsa wannan sunan a sama da ƙasa in ba Allah ba. Hal ta'lamu lahu samiyya? Ka taɓa jin wani wanda ya amsa wannan sunan? To sai zai ce yanzu Allah ya arawa annabi wannan sunan. Baka ji sun yi taro ba, sun ce bari mu zo mu mai raddi, zai bata mana ɗariƙa. Mu mun yadda a ce ma annabi komai amma banda Allah. Yanzu tun da ya matsa ya ce wa annabi Allah ne, wannan ya halatta, babu komai. Magana ta biyu da yayi, cewa yayi fa da Allah da annabi an yi handun oba. An gane handun oba ai? Ma'ana duk aikin da ka san Allah ne ke wai akwai wani matsayi sunansa majma'u shu'uni. To shi wannan matsayin, duk aikin da ka san Allah yana yi, to yanzu Allah ya sauka daga aikin ya ba annabi, an yi handun uba. Yadda ka san Obasanjo, wadda ka san Tinubu da Buhari, wai an yi handun uba. Saboda duk aikin da ka san Allah yana yi, to yanzu Allah ya sauka daga mukamin shi ya ba annabi aikin shi yake yi a madadin Allah. Wallahi haka ya faɗa lafazi da lafazi, kalma da kalma. Ya ƙara matsawa gaba ya ce kai abin da kake karantawa a cikin Alƙur'ani, Ar-Rahmanu alal arshistawa, wanda ayoyi ne da suka zo kusan guri guda bakwai cikin Ƙur'ani, ya ce ba Allah ba ne ya daidaita a saman al'arshi, manzan Allah ne Ar-Rahmanu alal arshistawa. Haka ya faɗa fa. Amma ka ji wayannan ƴan ɗariƙun sun yi taro Yanzu dan Allah akwai wani musulmi da yake da kokwantan cewa idan an ce ar-rahmanu ala arshi istawa ana nufin wani Allah ne ba Allah ba? Da sai ci wannan matsayin ba na Allah ba ne, manzon Allah ne ar-rahmanu ala arshi istawa. Wayannan yan ɗariƙun da suka yi taro a Kano, ka gan su bar su zo su yi taro don su kare martabar Allah. Wannan mutumin ya sauke Allah daga matsayinsa, ya ɗauko annabi ya ɗora. Kun gani? Ba ku ga sun yi wannan ba. Da ya zo cikin subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa, da ya je ƙarshen ayan cewa innahu huwa samiul basir, sai ci wannan sifa ɗin innahu huwa ba Allah subhanahu wa ta'ala ba ne, shine as-sami'ul basir. Yace manzon Allah shi yake da wannan sifa ta innahu huwa as-sami'ul basir. Saboda duk wani abu da ake a duniya annabi yana kallo, yana gani. Shi kuma Allah sifar da yake rufewa da ita a Qur'ani, to akwai dalilin da zai sa rufe maka aya da shi. Shi yasa hadisin da ke cewa Allah yana da sunaye guda 99 banda 100 ba ɗaya, wanda ya kiyaye ta zai shiga aljanna. Kun san nan ƙasar abin da ake koya wa mutane fa shine haddace sunayen Allahu, Ar-Rahmanu, Al-Maliku, Al-Quddus. Ba fa ana nufin wanda ya haddace su ba, a'a, wanda ya kiyaye aka ce. Saboda haka in ka haddace sunayen 100 ba ɗaya ko ka san su, idan baka san ma'anar abin da sunayen suka kunsa ba, suka yi maka tasiri daga duniyar karatu zuwa duniyar aiki, na rantse da Allah ba zai maka amfani ba. Haddacewa ba zai taba maka amfani ba. Yanzu mu ɗauki kalman as-sami'u da albasiru. Menene hikiman da ya zo da ya gama maganan wasiya sai rufe ayat da waɗannan sunayen guda biyu? Allah da ya zo maganan wasiya ce fa man baddalahu ba'da ma
فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم.
Cewa ya fa man baddalahu, wanda in musanya wasiyar da aka yi masa ba'da ma sami'ahu, bayan ya ji ga abin da aka ce masa, Allah sai ya ce fa inna ma ismuhu ala alladhina yubaddiluna, zanubin yana kan wanda aka bar ma wasiyar ya canza. Sai ya rufe ayar da abu gudu biyu, sai ce inna Allah sami'un alim, Allah yana ji sannan ya sani. Ce maka da yana ji ya sani, ka gane cewa ba wai ya ce maka ya ji ya sani ba ne dan babu matakin da zai ɗauka. Kai da aka bar ma wasiyar ka tana cewa in duk duniya bata san mai aka yi ba, to ya maka tasiri cewa Allah yana sane da an san wasiyar da aka bar maka, kuma ya ji me aka bar maka wasiya akan shi. Cewa ya sani, akwai ran da wallahi sai ya zo ya tsayar da kai a gaban shi ya maka hisabi akan abin da aka yi maka wasiya ka canza shi. Amma in ka kiyaye sunan Allah as-sami'u bai maka tasiri ba, ka kiyaye al-basiru bai maka tasiri ba, to me amfanin haddace as-sami'u da al-basirun da bai maka tasiri ba a duniyar ka ta aiki kana musulmi? Ba shi da wani amfani. Da ya zo maganan addu'a cikin suratu Ali Imran ya rufe da irin waɗannan guda biyu sunayen da ji da kuma sani, dan me? Dan munasaba ta ainihin wato addu'a. Annabi Ibrahim da ya girma izo masa ya haihu ‘ya'ya, bayan ya girma sanda ya tashi zai yi godiya ce alhamdulillahi alladhi wahaba li alal
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق.
Me ya ce?
إن ربك إن ربي لسميع الدعاء.
Inna rabbi. Kun ga kalman as-sam'u ko ga kuma addu'a. Dama wanda zaka roƙa sanda duk matsala ta taso maka ya kamata ya zamanto sanda kake ji ya san abin, ya ji abin da kake roƙa ko. To da ya zo cikin suratu Maryam da ya ce zurriyatan ba'daha min ba'din, me ya ce?
ذرية بعضها من بعض. والله سميع عليم.
Idh qalat me?
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني.
إنه هو السميع العليم.
Eh, me innaka me?
إنك أنت السميع الدعاء.
Innaka anta samiul alim.
إنك أنت السميع العليم.
Kun ga innaka anta as-sami'u al-alim. Me yasa aka sake rufewa a nan da as-sami'u da al-alim? Saboda siyaki ne na addu'a. Tana yin addu'a wanda take roƙa sai ta ce innaka anta, saboda kai Allah as-sami'u, duk abin da zan roƙa dama kaji, sannan al-alimu kuma kana sane da dama da abin da nake roƙa. Dala waye yake da ɗaƙar da halittun duniya su roƙe shi ya ji, sannan ya san abin da yake roƙa? Allah kaɗai ke da wannan. To wannan yana daga cikin tasiri na sunayen Allah subhanahu. Sai ya ce to wannan sifar ta as-sami'u da al-basiru, duk wani abu da ake a duniya yanzu annabi yana gani. Kenan kaga duk wal iyazu billahi, duk inda ake wani aikin banna, caca da luwaɗi da fasadi da shan giya da waye, annabi yana kallo. A to ba shi ba ne mafhumi? Ai dai dinda ake wannan, kai ka san Allah yana ganin abin da yake gani wanda ya dace da shi ko? Cewa masu gani ya sani abu ne da cewa to zai za su zo gaban shi, zai tsaya ya musu hisabi. Dala inda annabi yana ganin ana yi, shi kuma mai haƙƙin sa yayi shiru a ci gaba da yi ko ya magana a bari? Yayi magana a bari. Shine abin da ke kan haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ya faɗa haka. Kaga ba su yi taro ba sun faɗi wannan. Ya zo ya matsa gaba cikin bayanansa sai ya ce wa annabi komai da ruwanka ne. Ban sani ba, Bahaushe idan ya kalli wane ya ce masa wane komai da ruwanka, na dai tabbatar da ko tana ɗaukar yabo ta wata fuska, to kuma tana da matsala ta wata fuska. Idan kalma tana da ma'ana guda biyu, mai kyau da mara kyau, da ana ya halatta amfani da ita akan manzan Allah. Amma tun da ɗan uwansu ne ya faɗa, shi a haƙƙin annabi ya halatta ya faɗa ma annabi wannan kalmar babu komai, ya ce wa annabi komai da ruwanka. Ya zo ya matsa gaba sai ya ce da annabi da Allah subhanahu wa ta'ala da shaidan duk aiki ɗaya suke. Wallahi haka ya faɗa kalma da kalma, ya ce duk kujera ɗaya ce. Ya ce shaidan aikin da kaga yana yi Allah ne ya sa shi, shi ma manzan Allah da kaga yana aiki aikin Allah yake. Yanzu dan Allah tashabbuhi da shaidan ka ce da annabi da shaidan duk aiki ɗaya suke. Lala wannan akwai ladabi ga manzan Allah? To masu irin wa'annan maganganun ne fa za su je su taru, sannan sai su faɗa wa duniya cewa wai su ne masoya manzan Allah. To wannan muƙaddima ne na karatun da suka yi don warware shi tsaf tun daga farkonsa har ƙarshensa. Amma akwai waɗanda sun isa in ɗauki maganganunsa, akwai waɗanda ba su isa ba. Wasu a cikinsu ko saurara ma ba zan yi ba. Sannan bari mu karanto musu daga tafsirin malamin su Shehu Ibrahim Inyas, su ji abin da ake cewa yadda ya faɗa. Menene wal fitnatu ashaddu, menene al fitnatu na'imatu la'anallahu man aiqadaha. Shehu Ibrahim Inyas da ya zo cikin Firiya da tafsir a mujalladi na 3 a shafi na 230 daidai, da ya zo ƙarƙashin falillahi al-makru jami'a, da sai ya kawo sai ya ce alfitnatu na'imatun la'anallahu man aiqadhaha. Wannan hadisin tare da cewa malaman hadisi sun ce hadisin bai tabbata ba. To sai yake cewa kullu man yuharriku fitnatan fil alami, duk wanda zai zo ya motsar da wata fitina a cikin talikai, sai ya ce fa huwa mal'ulun ala lisanin nabi sallallahu alaihi wasallam, la'ananne ne ta harshen annabi. Kaga tunda ya ce kowace irin fitina, to duk wanda zai zo ya yaɗa shirka a cikin mutane, to shi ma tsinanne ne da harshen manzon Allah. Sai ya ce wa minal fitnati, na daga cikin fitina, an yi haddisa waliyu, wali ya zo yana karantar da mutane, yana ba su labari ma ya arifuhu, abin da ya sani min al-asrar rabbaniyya, na asiran Allah, lil awami, ga mutane, al mahjubi na wa'anda suke mahajubai. Fa yukadibunahu, idan ka ba su labari sai ka su ƙaryata ka. Da haka yanzu su ɗan anci da ire-irensu da ‘yan haƙiƙar da suka fito da asararan haƙiƙa To su ne fitina take kwance suka taso da ita, Allah ya tsine musu albarka. Haka ya ce, ya ce wa minal fitnati an yuhaddisa al-wali ma ya'rifuhu min al-asrar ar-rabbaniyya lil awamil mahd fa yukadibunahu. Idan ya faɗa sai su ƙaryata shi. Fa yaqa wa yunkirunahu, sai su yi masa inkari. Fa yaqauna fil halaki, sai su afka cikin halaka. Sai ce wa huwa sababu fi zalika, sai ce shine sababi a cikin wannan. Haka Shehu Ibrahim Inyas ya faɗa. Kenan kaga asalin abin da suke yada suke kan shi na ilimi na asarare da suke cewa na Allah ne ko, to shi kansa fitina ne daga lokacin da aka fito aka yi me aka ya. To yanzu Malam Harisu na Jos shi ma yana cikin masu yada wannan ilimin a fili. To alfitina na'imatu la'ana Allahu man aiqadaha. Fitina a kwance take, Allah ya tsine mu wanda ya tayar da ita. Haka wannan shine na farko. Shehu Ibrahim ya zai ƙara tafiya a cikin wannan tafsiri nashi a shafi na 277. Aƙidar da muke cewa su zo su kare har yanzu ba sa iya tankata. Maganan cewa kowa Allah ne. Kun sa ko wani a cikinsu da ya dawo daga Misra ya faɗa, ya ce shi kansa ɗin nan ya san akwai waɗanda suke da aƙida a cikin ƴan ɗariƙu cewa kowa Allah ne, amma ba sa faɗa. Shi yasa yanzu ba zan yi karatun nan ba, na rantse da Allah in na tashi ba za su iya ɗaukar abin da zan karanto ba su ce ba haka ba ne, bari su bayani. Sun ji amma shiru za su yi kamar ba su ji ba. Da ya zo ƙarƙashin an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun, har ya kawo inda yake cewa khafun, sai ce da ahum ila tauhidi, ya kira su zuwa ga tauhidi. Sai ya ce wa tauhidu ala thalath maratib, tauhidi mataki uku ne. Sai ce tauhidul amma, akwai tauhidin gama gari shine la ilaha illa huwa. Sannan tauhidul khassa shine la ilaha illa anta. Sai tauhidul khassatul khassa shine la ilaha illa ana. Tauhidin keɓantattun keɓantattun shine babu abun bautawa da gaskiya sai ni. Yace li anna hadha laysa bimuwahhidin, wannan ba mai kaɗai ta Allah ba ne idan sami at-tauhid min al-haqqi tabaraka wa ta'ala, la ilaha illa ana, la ilaha illa Allah. Sai ce wallahu laysa bimustagribin alaihi an yufniya abdahu fi nafsihi. Ba abun mamaki ba ne Allah ya ƙarar da kansa a cikin bawa, hatta yan adimal abdu, har sai bawan ya rasu gabaki ɗaya zama babu shi. Wa yabqa Allah. To in Allah ya ƙarar da kansa a cikin bawa, aka dawo babu bawan saiwa sai Allah ɗin. To daga lokacin ne waye baƙa ya ƙulu ana Allah, sai mutum ya rage kawai yana cewa ni ne Allah, la ilaha illa ana. Sai ya ce Musa alaihi salam ra'a shajaratan, Annabi Musa ya ga bishiya tattaqidu naran, tana kunna wuta, fa ata sai ya zo wajenta. Qalat ash-shajara, sai bishiya tace innani ana Allah. Sai ya ce laysat ash-shajara, ai ba bishiya bace, hiya Allah, ita ce Allah. Nataqa al-haqqu bi lisani shajara annahu huwa Allah. Sai ya ce in kana Allah qadiran ala an yantiqa bi lisani shajara, wai bishiya dan Allah magana da Allah yayi da Annabi Musa, ka taba jin wani malami da ya ce maka wai Allah ne yayi magana ta bakin bishiya? Sai ya ce to idan Allah yayi magana ta bakin bishiya, annahu ana annahu Allah, fala yastagrib an yantiqa bi lisani adami annahu Allah. Da babun mamaki ba ne kaga dan adam Allah yana magana ta bakin shi ce maka kuma shi Allah ne yayi. Wannan ita ce aqidar da Shehu Ibrahim Inyas ya kawo a cikin nan. To yayi maganganu da yawa. A da ya zo ƙarƙashin a wala tukhzini yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'at cikin suratu Ali Imrana, ya ce wasafa adh-dhakirina Allah ta'ala bi annahum yukthiruna min ad-du'a. Allah ya ambaci sifar masu zikirin Allah da yawa suna yawaita addu'a. Wa yadhkuruna Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan suna ambatan Allah. Sai ya ce wa zikrullahi tabaraka wa ta'ala fil bidayati bil lisani. Zikirin Allah a farko ana fara shi da harshe ne, thumma bil qalbi thumma bil ruhi, sannan ka dawo da zuciya, sannan ka koma kana zikiri da rai. Sai ya ce wato a bi zikirin lisani yajidul fana fil af'ali, da ambatan Allah da harshe ne zaka samu fana'i Cikin aiki. Sai ya ce wa bi dhikril qalbi yajidul fana'a fi sifati. Sai ya ce wa bi dhikrir ruhi yajidul fana'a al kulli. Ya fana thumma ya fana. Za ka yi fana'i kai fana'i, fa kana fana'uhu ainal fana. Sai ya zamanto fana'inka shine ainihin fana'i. Sai ya ce wa dhikru lahu qishrun wa lahu lubbun wa lubbul lubbi. Sai ya ce fal ammatu lahum qishrun wal khassa lahum lubbu wa khassatul khas lahum lubbul lubbul lubbi. Sai ya ce huwa zai. Sai ya ce ala kulli halin labudda min al ikthar min dhikrillahi tabaraka wa ta'ala. Da ya kawo wannan a nan gurin, da ya ƙara matsawa can a sama a shafi na 351, sai ya ce tafakkurul amma, gama garin mutane idan suna tunani, ba Allah ya faɗa mana ya ce wa yadhkuruna inna fi khalqis samawati wal ardi.
إن في خلق السماوات والأرض إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Waqtilafi. Kun ga da ya zo nan Allah ba ya ce wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi ba? Mutane idan za mu yi tunani akan zatin Allah za mu yi tunani ko akan halittar Allah? Akan halittar Allah. To sai yake cewa tafakkurul amma, tunanin mutane gama gari shine an ya tafakkaru fi khalqillahi, su yi tunani a cikin halittun Allah, liyastadillu bihi alal khaliqi, dan su kafa hujja da shi akan wanda ya halitta. Sai ya ce wa tafakkurul khas, amma su keɓantattun mutane fi zatin lahi tabaraka wa ta'ala, a cikin zatin Allah suke tunani. A cikin wa? Sai ya ce amma tafakkur fi zatin lahi fa haramun alal amma, gama garin mutane haramun ne su tafakkuri cikin zatin Allah, la'annahum la yaqdiruna an kayyifu zatan lahi, domin ba za su iya siffanta ya zatin Allah yake ba. Sai yake cewa allati laysa laha aynun wala kayf wala qad wala ra'as wala yadani. Idan sai ya ce tafakkur ami fi hada yaj'alu mawbitih faqat fa yaqa'u fi ma la yuhmadu. Amma al-khawas, amma keɓantattun mutane, sai ce falahum at-tafakkuru fi zatillahi,